أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis, wanda ya tara hadisai, wato wanda kusan kowane hadisi jawami'ul kalmi ne, yana shiga wurare da dama. Muna fata a yi sauraro na fahimta da basira. Allah ya sa wannan karatu ya amfani mu, ya amfani wato masu sauraron shi. Wannan darasi na yau shine darasi na 11, wanda ya yi daidai da ranar Jima'a, wato 21 ga Sha'abana, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Abril, wato watan huɗu kenan, 2019 miladiyya. Insha Allah inda za mu tayi shi ne hadisi na 16. Alhadisu sadisa ashara, hadisi na 16. An Abi Hurairata radiyallahu an, an karɓo daga Abi Huraira, Allah shi ƙara yarda da shi, anna rajulan qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama awsini. Wani mutum ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka yi mini wasiya, kenan ka umurce ni da wasu abubuwa wanda zan riƙe su amfane ni. Abinda an wasiya shine umurni mai ƙarfi, shine wasiya. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la taghdab, kada kai hushi. Duk yadda abu ya kai ya dawo, ka yi ƙoƙari ka ima zuciyarka ka kame ta, kada ka yi hushi. Duk inda aka shiga aka hito aka zamna aka tashi, kai dai riƙe zuciyarka, kar kai hushi. Saboda hushi yana da wata matsala. Duk inda mutum ya fusata ya aikata wani aiki cikin hushi, to kusan kashi 95% na aikin da an kai da hushi, daga baya mutum zai yi da na sani, sai ya zo yana kame kame, ce to ai tsautsayi ne, kaddara ce, shi dan dai ne ya iza. Za ga mutum ya dawo ya yi da na sani in ya yi wani aiki cikin hushi. Aiki cikin hushi kashi 5 ne cikin 100 bayan hankalin mutum ya kwanta ya ce gara da aka yi haka, amma sauran 95 duka daga baya bayan hankalin mutum ya kwanta zai ga ya yi kuskure, sai ya zo yana kame kame. Akwai nadama cikin aiki bayan hushi sai kaɗan. To da haka manzo Allah ya ce kar kai hushi. Faradda da miraran, mutumin ya maimaita cewa ka dai yi mini wasiya ya Rasulullah. Qala la taghdab. Manzo Allah bai gushe bai na cewa kada kai hushi, in mazuciyarka kar kai hushi. Rahul Bukhari, Buhari ya rawaito wannan hadisi. Idan muka duba sharhin wannan hadisi, malam ya ce kasiran ma nanfa'ilu wa nasur wa takunu natija al khasaratu wan nadama. Da yawa wato hushi zai sa mu tada hankali, mu yi rikici, amma ƙarshe mu yi zanga-zanga saboda tashi hankali. A ƙarshe sai natija, wato risalta, ta zama khasara da nadama, khasara da dana sani. To da yawa muke tada hankali mu yi rikici saboda hushi, amma ƙarshe sai abin ya zama khasara da dana sani. Saboda ka zanga-zanga ba ta da asali cikin addini. Duk lokacin da aka yi zanga-zanga don a gyara wani abu, to sai an ɓata, sai an yi ɓanna wadda ta hita ta farko, wadda ta hita baya. Allah ya tsare mu. Wa ha huwa rasuluna at-tabibul hakim. Malace ga manzonmu sallallahu alaihi wasallama, wato likita mai hikima, cikakken likita, shugaban likitocin duniya. Yu'alijuna wa yuqaddimu lana dawa ash-shafi, yana jinyan mu kenan, yana shayar da mu magani, yana gabatar muna da magani ash-shafi mai warkarwa. Wa huwa shine an nuqahhira anfusana.
Al'ammara bisu'i, wato murin yana kwarantar da mu cewa murin jayi rayukanmu, waɗanda su rayukan nan mahi yawa suna umarnin mutum ne da aikata mummunan aiki. Fala na gadab, yana ji hankalin mu cewa kada mu yi hushi. Wa qarun nafsi yakunu bitasamuhi wal afwi inda al maqdira, shi ko wato rinjayen rayuwar nan shina kasancewa ne da yafewa da kau da kai, da wato ga mutum yana da ikon ramawa akan wani abu da an kame, amma sai ya danne zuciyar shi ya kau da kai yayi haƙuri. Wa hadha huwa Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, ga Abdullah Ibn Umar Allah shi ƙara yarda da su. Wakila huwa Abu Darda, wato wanda ya zo yi tambayan nan, wasu malamai sun ce Umar, wato Abdullah Ibn Umar ne, wasu kuma suka ce a Abu Darda ne. Ya ati Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya tulubu minhu nasiha, ya zo wajen manzon Allah yana neman manzon Allah ya yi mai nasiha, ya mai wasiya kenan, ya umurce shi da wani abu wanda zai riƙewa ya amfane shi cikin rayuwar shi. Fa yujibuhu qailan, manzon Allah yana karɓa mai, wato yana mai cewa la tagadab, na umurce ka kar kai hushi duk yadda an ka kai an ka kawo. Fala yaktafi sahabiyyu bil ibara alqalila, sahabin yana ganin kamar wannan kalma kamar ta yi kaɗan, a ƙara mai. Wa yukairiru raja'ahu war rasulu la yazidu wa la yanqusu dalalatan ala izami sha'niha. Amma manzo Allah bai ƙara ba, ya tsaya nan dai cewa kar kai hushi saboda girman wannan abu wanda zai iya ɗaukan matakin cewa duk yadda ta kai ta kawo zai yi hushi ba, to wannan aiki ne mai wuya. Amma mala ya ce wal ghadabu allazi yantahi, wato yanha anhu ar-rasulul karim huwa, hushin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi ne ma yusirul mar'a wa yadfa'ahu ila at-tasarrufi bi hamaqa, hushin da zai ingiza mutum ya tura shi ya aikata wani aiki irin na wauta, irin na jahiliya. Hushin da zai sa ka yi aiki irin aikin jahiliya, wannan hushi shine manzon Allah ya hana. Fa yasduru an ma yadurru wa yadurru gaira, idan mutum yayi hushi ya yi aiki irin na jahiliya, sai abin da ya aikata a ƙarshe ya cutar da shi, shi wanda ya aikata aikin, kuma ya cutar da waninsa. To irin wannan hushi shine manzon Allah ya hana. Amma al-ghadabu li haqqillah wa li haqqillahi wa rasulihi, amma mutum yayi hushi saboda an taɓa haƙƙin Allah, an taɓa addinin Allah, ko an taɓa haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misal iltikabi ma yukhalifu al-kitaba was sunna, misali mutum ya aikata wani abu wanda ya saba ma littafin Allah, ya saba ma sunna, fa hadha amrun wajibun li salihil am. Wannan in kaga an taɓa addinin Allah, wato an taɓa ainihin haƙƙin Allah ko haƙƙin manzon Allah, wannan wajibi ne ma, wajibi ne kamai da martani da hushi mai ƙarhi. Kazalika al-ghadabu li izharil haqq, haka nan mutum hushi wajen bayyanar da gaskiya don ya ga an take ta, wannan abu ne mai kyau. Wa i'adatul huquqi ila ashabiha, ko kuma mutum yayi hushi a matsayin shi na shugaba ko mai hukunci, yayi hushi wajen mai da haƙƙin wanda an ka zalunta, ya ƙwace haƙƙi daga mai ƙarfi wanda ya ƙwace ga mai rauni ya maida, gwada hushin shi wannan wuri abu ne mai kyau. Malaci ad-durusul mustafada min al-hadisi, darsun da ake iya fa'idantuwa da su a cikin wannan hadisi, na farko shine al-ghadabu maradun khatirun yuhattimu al-insana, wato hushi wani rashin lahiya ne mai hatsari wanda yana cutawa mutum. Bil hilmi wa dabtin nafsi naqdi ala al-ghadabi, wato da haƙuri da ainihin ɗaure rayuwa takura mata, daga wannan hanya ne muke samun mu ainihin imma mu imma hushin zuciyarmu mu immai, sai zan ba mu aikata abin da hushi ke umarnin mu ba. Abu na uku, al-ghadabu haqqin lahi wa haqqi ibadihi wajibun shar'i, mutum yayi hushi saboda an taɓa haƙƙin Allah ko haƙƙin bayin Allah yana so ya kwato musu, wannan wajibi ne na shari'a. Abu na huɗu, min adabil Islami an tusamiha man asa ilaik, yana daga ladubba na musulunci, wato ka yi ƙoƙari, wato ka yi yafuwa, ka kau da kai, ka kyautata ma wanda ainihin ya munana maka.
Abu na biyar, wasanar rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna wasiya, ya umurce mu kenan an na'afuwa inda al-maqdira, mu yi rangwame, mu yi yafuwa a inda muke da ikon ramawa, sai mu kau da kai. Ƙarshen bayanin wannan hadisi kenan. Sai alhadisu sabi ashara, hadisi na 17. An Abi Ya'la Shaddad ibn Ausin, an karbo daga Abi Ya'la Shaddad dan Aus radiyallahu anhu, Allah shi ƙara yarda da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, wato daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce: inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, lalle Allah ya wajibta, ya farlanta kyautatawa bisa ga kowane abu. Fa idza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsanu al, ku kyautata kisa. Idan mutum yayi wani laihi na kisa za a kashe shi, to a yi mai kisa, a kyautata wajen kisan nan, kar a yi mai kisan gila, a riƙa ɗebe gaban shi kafin a kashe shi. Idan wata dabba ce za a kashewa, a kashe ta ta hanya mai sauƙi. Wa iza zabahatum, idan za ku yi yanka, fa ahsanu zibha, ku kyautata yanka, ku ainihin yanka, yanke ta cikin sauƙi. Manzo Allah ba da shawara ya ce: wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa yuƙashi, ya ɗaɗa ta, ya koɗa ta, ta yi kaihi, domin ya yi saurin yanke wannan dabba, ya hutar da ita daga wato ɓata lokaci wajen yankan, tana shin zafi, ba yanki an ka gama maza maza ba. Wal yurh zabihatahu, domin ya hutar da abin yankan shi. Idan abin yankan ka yana da kaifi, sai ka yanke cikin sauri, sai ka hutar da dabbar da kake yankewa. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Idan muka duba sharhin shi, wato malam yana cewa: yahussuna rasuluna ra'ufur rahim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu, wato ar-ra'uhu mai rangwame, ar-rahim mai jin tausayi, yana ainihin kwadaitar da mu an nakuna ruhama, mu zama masu tausayi, bi makhluqatillahi, ga halittun Allah, mu zama masu tausayi ga halittun Allah, insanan kanat au hayawanan au ta'iran, wannan halitta Allah mutum ne ko dabba ko wani tsuntsu, au hashara ko kuma wani wato kwari masu jan ciki ko masu tahiya, ƙananan kwari, nafi'a kanat au darra, wannan halitta Allah mai amfani ce ko mai cutarwa, in dai kashi ya kama za a kashe ta, to a kyautata wajen wannan kisa. Fa idza aradna al-qatala qisasan, idan mun kai niyyar kisa na sakayya, wani ya kashe wani za a kashe shi, au qatala darra, ko kuma kashe wata dabba mai cutarwa, min alhayawanat, daga cikin dabbobi, aw tuyuri, ko tsuntsaye, aw alhasharati, ko kwarin kasa, fa min rahama, yana daga jin tausayi, an naf'ala hadha bi ghairi ta'dhibin aw ihraqin, mu aikata wannan kisa ba tare da azabtarwa ba, wato ta hanyar yanke gabbai ko kuma ta hanyar sa wuta a ƙone wanda za a kashewa ba tare da an kashe ba. Wal hadisu sharif, hadisi maɗaukaki, ya tanawalu janibaini, yana bibiyan wato sashe biyu ne. Ma nuridu qatalahu, abin da muke nuhin kashe shi, mun kai niyyar kashe shi, li'annahu yu'zina, domin yana cuta muna, kal hayawanati, kamar dabbobi masu cutarwa, wal hasharati dharra, da dabbobi wato kwarin ƙasa masu cutarwa. Far rasulu ya da'una, manzo Allah yana kiran mu, an yakuna qatluna, wannan kisa da za mu yi, bi ya zama bi tariqatin la ta'aziba fiha, ta hanyar da babu azabtarwa ciki kamin kisa din, babu azabtarwa ciki, binarin, da wuta, au qata ya tarafin, ko kuma yanke gabbai, a yanke wagga gaba sannan a yanke kunni, a yanke kafa, sannan a yi ta yanke guntu guntu sai ya mutu. A'a, wa shari'a ta hana wannan. Wa yustasna min hadha, amma wannan ainihin azabtarwa ana yin istisna'i, ana hidda azzani almusin, wato mazinaci wanda yana da aure, mazinaci ne wanda yana da aure, fa inna qatalahu birrajmi, wannan za a yi kisan shi ne birrajmi, da wato da jiwa da duwatsu, rajmi bil hijara, ba maganar jin tausayi, lirudin nass fi zalika, saboda zuwan nafsi a cikin wannan. Amma al-janib al-akhar, amma wancan ɓangare, ma nuridu zabahu, abin da mun kai ne yankawa, li'akalin, domin ci, au udhiyya, ko domin layya, fa min as-sunna an yakuna hadha bi-dhabh ash-shar'i, yana daga sunna wannan ya zama da yanka na shari'a. Yashhadu adh-dhabihu sikinahu, mai yanka ya dada wukashi, ba'idan an zabiha, Nesa ga dabba da zai yanke, kada yi daɗin yuka a gabanta, kuma kada ya yanke wata wata na kallo. Au wato wa an yuriha dhabiha, domin ya hutar da dabbar ta yanka. Wa yu'ajjila bizabhi, yayi gaugawan yankewa ya gama. Salamun alaika ya Rasulallah, ce amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka ya manzon Allah, ya nabiyyur rahama wa rasulus salam, ya annabin rahama, wato annabi na aminci. Zara'atar ra'afa wal habba fil qulubi, ka ainihin dasa wato rangwame da soyayya a cikin zukata. Wada autana, ka kira mu ilar rahamati wat tasamuh, zuwa ga tausayi da ainihin wato sassabtawa. Jazakallahu anna khairal jaza, Allah shi maka kyakkyawan sakamako dangane da alhairin da ka gabatar muna. Mala ya ce ad-durusul mustafada min al-hadith, darussan da ake fa'idantuwa su cikin wannan hadisi: yad'una al-islamu ila at-tarahumi wat ta'atufi li khalqillah. Musulunci yana kiran mu zuwa ga mu ji tausayi, mu sassabta mahalitta Allah. Abu na biyu, ya haramu ta'azibu man yuridu qatlu, duk wanda an kai ya kashe shi to haramun ne ya azabtar da shi kahin kisa din. Abu na gaba, man arada zabha fa alaihi bi sunnati nabiyyina, duk wanda ya niyya yanka to wajibi ne ya bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yanka. Abu na gaba, al-islamu dinu ihsani, musulunci addini ne na kyautatawa, wato baya son wato li khalqillah, baya son munanawa ga halitta Allah. Mintocin da za a hadisin darasin ke ɗauka sun ci ganin za mu dakata. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu ka saurara. Kuskuren da mun kai Allah shi ya fi mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.